Da ikhlasi saboda Allah kake yin su. To lokacin ka cika ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Adam ilimi. Sannan kuma duk wanda ya gaji wannan ilimin, to ya yi gadon Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Idan ka ƙi neman ilimi, to baka gaji Annabi Adam ba, baka gaji shi ba. Wallahi baka samu rabo ba, da an karaba baka samu ba. Ka zama dan baya ga dangi. Allah ya sauka. To wannan shi ne. Dan haka wannan ilimi shi ne garkuwa. Sannan akwai sunayen Allah ko? Sannan akwai sifofin Allah. Ba tare da ta'awili ba, ba ka tawili ko? Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da aka ma Allah, duk abin da ka sani ba Allah ba. Duk wanda ka cewa ya ga Allah, to bai ga Allah ba, wani abu ya gani. Dan duk abin da ka taɓa gani, to ba Allah ba. Kun gane Hausa? Laysa kamithlihi shay'un, ba abin da aka mishi. To in dai ka taɓa ganin wani abu ko mene ne, to ba Allah ba ne, dan shi babu abin da aka mishi. Wannan karatu ne dunkule ko? Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne. To bayan ka san sunayen Allah da kuma siffofin shi da ayyukansa, sannan sai ka zo ka kiyaye abin da ya shafi umarni da hani na Allah subhanahu wa ta'ala, ɓangaren shari'a ko? Kuma shari'a ne ita za ka bi, ba hakika ba ko? Don Allah ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya dora shi akan shari'a, mu kuma shi muke. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ashe duk wanda ka bin hakika jahili ne. In ji Allah. Ko?
Ya malam.
Ko ba haka ba?
Na'am.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Muka saka akan shari'a al'amarin nan. Na fattabi'ha, to ka bi wannan shari'a. Ko ba ta kan shari'ar ne ita za ka yi. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kada ka bi son zuciya na wanda ba su da ilimi. Son zuciya, alhawa. Shi ko alhawa yana halakar da mutane. Ban sani ba ko mun fahimci abin da ake nufi. Yawwa. Don haka kaga an san Allah, an san shari'a shi, kuma za a bi ta. Ko ba haka ba? Bi shari'a Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haka za jaza'uhu yawmal ma'ad thani, ya ce sannan kuma kasancewa akwai sakamako na gobe kiyama. Sakamako na gobe kiyama wanda za a biya wanda ya aiki alkhairi, a sakan ka mishi da alkhairin nan ba tare da an tauye mashi komai ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To ai dole sai ma ka san Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka san shari'ar shi, sannan ka yi aiki da shari'ar shi, sannan har za ka jira sakamako a gobe kiyama. Ko ba haka ba?
Na'am.
Don wasu ba su ma san Allah ba, shi yasa ba suke ma tunanin ba za a tayar da su ba, har suke riyawa da baki. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. To ana magana wasu ba su ma san za a tashe su ba. Kaga babu sanin Allah kenan. Ko ba haka ba?
Na'am.
To matsala ne ai. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu inganta rayuwarmu ta hanyar neman wannan ilimin da Allah ya karrama Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi akan mala'iku. Bayan an tambaye su tambaya sun kasa amsawa, saboda abin da Allah ya koya musu ya sanar da su shine su bauta mashi ta hanyar tasbihi da kuma tsarkake shi da nau'o'in ibadodin da ya lizumta musu. Akwai ilimin da ba su da. Kusa wani ilimi ne? Yanzu wannan magana ba ta tsaya ga wasu sunayen wa'annan abun ba kaɗai, wannan test ne, amma akwai exam ɗin. Kusan exam ɗin shine idan an yi saba ma Allah ana neman gafarar Allah, kuma su ba su san yadda za su sabo ba. Kun gane? Ba su san yadda za su sabo ba, ba su saba ma Allah, la ya'suna Allah ma amara. To ta yaya za su sani istighfari? Za su sani?
Na'am.
Za su sani. Da aka tambaya Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gaya musu, sai Allah ya ce to ba na gaya muku ba, na san abin da sammai da ƙasa suka kunsa.
Sannan na sa abin da kuka koyi, abin da kuka bayyana. Daga nan sai aka yi umarni suka yi sujada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya zama mi? Sai ya zama ya fi su daraja da kima da ɗaukaka. Saboda mi? Saboda falalar Allah subhanahu wataala. To baya da za a yi ka rayu a matsayinka na ɗan adam mai kima, mai daraja har a wurin Allah subhanahu wataala, kuma ka rasa ilimi da aiki da shi. Kada mu ta magana ilimi, ilimi da aiki da shi. Mun da ko da aiki da ilimi. Da haka mu nemi ilimi, sai mu zama ɗan adam na musamman wanda Allah subhanahu wataala yake yabon su kuma zai sake kawo musu da aljanna. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya amfanar da mu da ilimin da ya ba mu, sannan kuma ya ƙara mana wani mai albarka. Wannan shi ne. Don haka ta wace hanya ake samun wato ainihin wannan ilimi? Yanzu mun faɗi za a samu malami ko sannan a nemi ilimin addini, abin da ya shafi nassi na Alƙur'ani da kuma mi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ka samu wannan, an ka yi karatu kuma da taƙawa, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ko ku ji tsoron Allah, Allah ya ba ku ilimi. Idan aka ji tsoron Allah, sai Allah ya ba da ilimi. Idan Allah ya ba da ilimin nan, to sai a tashi a yi aiki da shi. Malamin mu, Allah ya ji kanshi da rahama, Sheikh Abubakar Mahmud, ko don shi cewa yake yi, neman wato karanta hadisi da aiki da shi ko shine zama lafiya. Ilimi ne, ko ba haka ba? Karanta kuma a aiki da shi, kada a karanta a aji ba a aiki da shi. Wannan shi. Don haka idan Allah ya baka ilimi kuma ka aiki da shi, to akwai abin da zai bayyana tattare da kai. Shine ne, shine tarbiyya. Tarbiyya, to yaya za mu yi samu tarbiyya? Tarbiyya ana fara ta ne tun daga mi? Tun daga farko. Alhamdulillah, mu gode ma Allah. Duk wanda ya samu kan sha wannan, mu yi godiya ga Allah, domin ba dukan mu ne aka haife mu a nan garin. Haka ne?
Na'am.
Mun zo daga wurare daban-daban, amma sai Allah ya nuna headquarter a wannan gurin da sauran wurare wanda ake karanta da addini. Ku sani, wani in ya fita garin su, gani yake yanzu ya samu yanci, kuma ba abin da ya iya in ba caca ba. Da haka duk garin da ya je sai ya nemi da aka cace sa. Haka ne?
Haka ne.
Wani ɓarawo ne, duk inda ya sauka ɓarayi ke nema ya haɗe da su. Haka ne?
Na'am.
Amma Allah ya zaɓe mu, ya sa abin da a tunanin mu addinin mu, duk inda muka samu kanmu, ina za mu samu abota addini mu haɗe da su mu ci gaba. Wannan abin godiya ne ga Allah. Saboda ni tasirin tarbiyya ne. Lokacin da iyayenmu suka haife mu, ba su bar mu haka nan, sun yi ƙoƙari sun samu makaranta. Haka ne? Samu makaranta, mun yi karatu, mun samu gwargwadon tarbiyya wanda za ta iya taimaka mu da duk inda za mu je mu rayu, kuma mu yi ƙoƙari mu amfanar da wasu, ba mu cutar da su ba, bayan ba mu cutar da kawo. Misali, bayan Allah, mun yi magana akan cewa ana ta'addanci, ana zubar da jini a bayan ƙasa. Akwai wani ɗan adam da yake da zuciya wanda ta sha bamban da zuciyar wani ɗan adam?
Babu.
Babu. Dukan mu ɗan adam. Mun fahimta ko? Dukan mu ɗan adam. Akwai wani ƙarfi da wani saurayi da jiran mala ya magana akan samartaka. Wannan kuma babban tana da matuƙar haɗari, wannan gabat ta samartaka, domin lokacin ne mutum yake ji ba wanda ya isa. Ko ba haka ba? Bari in gaya muku wata magana. Daga cikin samari waɗanda ake da su yanzu, wani ne, wane ne shahararren ɗan ta'adda wanda ake ji da shi?
Bello Turji.
Turji ko? Yawwa. Yanzu misali Bello Turji, wallahi akwai wanda in ya riƙe shi da hannu sai dai ya mutu nan, ba zai iya kuci shi. In ya riƙe, wallahi bai iya kuci. Amma me ya dakatar da ƙarfin shi?
Ilimi ne ya turje tujarar shi. Kusan tujara ilimi ne ya shiga ya turje tujarar shi, sai ya zama mutum kirki. Wato ilimi yana da wani burki da yake sa ma 'yan adam. Duk lokacin da ka fusata, ilimin ka ya taso ya zaburo, sai ya taka maka. Amma idan babu ilimi, to baka da burki, kamar tifa ce aka cika ta da yashi ta shawo gangare, sannan ba ta da burki, ba abin da zai control.
Sai Allah.
Ba wanda zai control ɗinta. To shine haɗarin jahilci. Amma idan kana tuna Allah, kana da ilimin tuna shi, to duk abin da ake tsammani na nagarta za a same shi a gurin. Da haka mu yi iya ƙoƙarin ganin cewa mun samu ilimi, sannan mu roƙi Allah ilimi mai amfani. Domin ita tarbiyya ita ce a reni mutum tun yana ɗan ƙarami. Mun faɗi hanyoyin da ake ba da ilimin nan, ko? Sannan ta ina hanyar ilimi yake shiga a jikin mutum, mun faɗi shi ma, ko? Allah ya halicce ku, ya hiddo da ku daga cikin cikin mahaifanku, ba ku san komai ba. Sai Allah ya ɗauki mataki, ya sa muku mi wata alakum sam'a wal absara wal af'idata, ko? Ya sa muku ji da gani, sannan da zukata masu yin tunani domin ku gane. Saboda hanyoyin ilimi ana bi ta hanyar gani, observation, ko ka kalla. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabaraka alladhi bi yadihi mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين